Haba Alhaji, wani laifi muka aikata haka aka sauke daina ba mu kayan da Alhaji Bashir?
To, kun fi kowa sanin laifinku. Dalili shine mu idan mun ba da kaya, to ba muna sa farashin da ba ma son dila ya je ya ƙara wani abu, ku kuma kuna yi.
Wannan ai ba sabon abu ba ne, na san da wannan ai. Kuma yanda kuka kai da farashin ɗin nan, mu ma haka muke sai da kayayyakin nan.
A'a Haji Adamu, a'a, ba haka ba ne. Mun yi bincike, mun gani, mun samu labarin irin abin da kuke yi. Ba zai yiwu mu karya abin da muka tsara ba.
Na fuskanta da kana tsatsauran ra'ayi wallahi. Ka sarrafa shi kasuwanci kamar ruwa ne a kogi, ba wanda ya san adadin iyakacin tsayawarsa.
To yanzu banda abinka, idan babu production ya za a samu ɗan kasuwa? Ai ba a tila a yadda a kira ni ɗan kasuwa ne. Tunda mu ne producers, mu ne manufacturers. Come on, ya kamata ka canja tunani Alhaji Tahir. Wanda yake da kamfani na sarrafa kayayyaki, manufacturing ko producing, shi yake da ikon da za a kira shi ɗan kasuwa. Ba wai ku ba. Idan ba mu sarrafa ba, me za ku siyar?
Bai kamata ce kana shiga hurumin 'yan kasuwa ba. Kai fa ba ɗan kasuwa ba ne, kamfani ne.
Kaga, na fuskanci abin da kuke so shine wato mu riƙa sayan muku da kayan abinci. Ku je ku ɓoye sai lokacin da ya tsada sannan ku fito ku siyar. Ba za mu yarda da wannan ba. Ɗaya kenan. Mu abin da mukan so mu baiwa 'yan kasuwa da za su tausasa wa talakawa, su ji kansu, su taimake su, ba wanda zai dinga gallazawa talaka ba irin ku.
Alhaji Baita, sanin kanka ne ka san cewa idan babu mu sai dai ku rufe kayanku.
Oh yes.
Dole ne ku haɗa hannu da mu domin sai da hajjarku. Ka sani ko wajen alwala hagu na cuɗa dama.
Abin da nake son ja hankalinka da shi shine shi ainihin tsarin nan mun yi shi da hankali da basira. Idan aka wayi gari kaya suna tsada yadda talaka ba zai samu dama isiya cikin sauƙi ba, wannan na iya haddasa yunwa. Daga lokacin da aka ce yunwa ta yawa, har gara masu shekaru, matasa idan suka firgita, suka matsu, suka ji yunwa, ƙarshen magana shine su tashi ta da hankali. Mun san irin ƙasashen da abubuwa suka same shi na rashin zaman lafiya sakamakon gallazawa na tsada al'amura da 'yan kasuwa irin ku suke yi. Shit.
Ni ya kashe waya? Alhaji Baita, ni ya kashe waya?